Kallon mu, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirin Mujallar Kannywood a kan Muradi TV. Shirin yakan kawo muku labarai akan abubuwan da ke wakana a cikin duniyar Kannywood. Idan ma da hali, mukan leƙa can duniyar mawaƙa domin mu leƙo mu ga irin wainar da su ma suke toya. Ni ne nan Ricky Ultra ke tare da ku a halin yanzu. Har yanzu kuna tare da mu a cikin shirin Mujallar Kannywood a kan Muradi TV. Mun yi muku alkawarin cewa za mu kawo muku abubuwan da ke wakana a cikin wannan fim ɗin mai taken Sarauniya. Mujallar Kannywood ta yi tattaki inda ta ziyarci wannan location. Ga yadda hiranmu ya kasance da wasu jaruman daga cikin wannan fim ɗin mai taken Sarauniya.
Abin da ya faru shine kusan wata 6 muna neman wace jaruma ya kamata mu sa a fim ɗin. Shi ya ɗan mana jinkirin mu fara fim ɗin ma.
Ba dan a yanzu ma ba a gama aikin ba, aikin ake yi, al'umma suna yawan magana akan fim ɗin Sarauniya na Ratan Multimedia. To kai, dan gaskiya zan iya cewa a shekara 2 ko 3 an daɗe ba a yi fim kamar Sarauniya ba.
Gaskiya ina mai alfahari da wannan fim mai suna Sarauniya, kuma na ji daɗin fitowa cikinsa sosai da sosai a wannan shekarar. Gaskiya na alfahari da wannan fim ɗin.
Taɓa fim ɗin da aka haɗa jarumai, gagaruman jarumai kamar irin su Adam A. Zango, Ali Nuhu.
Shigar da Adamu da Ali Nuhu suka yi, an canza musu character profile ɗinsu. Wato shi fim yana buƙatar ba wai jarumi dan ya zama star ko ya iya fim ba. To duk lokacin da labari ya kira kowane jarumi, ta yaya zaka canza shi domin shi ma zai ji daɗi aka canza shi ɗin, ba wai kullum a ta ganin sa a iri ɗaya ba, kullum iri ɗaya.
Ya wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya burge ni a cikin fim ɗin nan, saboda kowane lokaci idan za a yi casting a Kannywood, ana duba fitacciyar fuska ne, daga kan jarumi zuwa kan jaruma. To abin da nake fata kullum ya canja shine a daina cewa lallai sai Ali Nuhu ko Adam Zango ko Hadiza Gabon ko Nafisa ko wace ce. Kawai idan za a yi irin wannan fim ɗin, a kira jaruman sababbi su zo su gwada ƙarfinsu. Duk wanda ta yi nasara aka ga cewa za ta iya, to a bata role ɗinta ta hau.
Eh, rawar da za mu taka a fim ɗin nan muna kan takawa ma, kuma muna addu'a dai Allah ya sa mu gama shi lafiya kamar yadda muka fara muka ɗauko shi lafiya.
Ku ci gaba da bin mu a shafinmu na YouTube domin samun labarai irin wa'innan a kan shirinmu na Mujallar Kannywood a kan Muradi TV. Ilyasu Abdulmumini sanannen suna ne a cikin masana'antar Kannywood. Ya shahara a fagen bada umarni, idan kuma da hali yakan fito a mazaunin akta a cikin fina-finai daban-daban. Yana shirin ɗaurin aurensa wanda za a yi ranar 14 ga watan Afrilu a cikin 2017. Allah ya ba shi da amaryarsa zaman lafiya. Amin. Sha'awa Adams fitacciyar jaruma ce a cikin masana'antar Kannywood. Jarumar ta fito a wani sabon bidiyo a mazaunin guest appearance. Bari mu kalli kaɗan daga cikin wannan bidiyon, muna nan dawo. Kadda ku manta kuna tare da mu a cikin shirin Mujallar Kannywood a kan Muradi TV. Oh, sorry masu kallon mu. Madam Korede tana shirye-shiryen haɗa wani taro mai taken Arewa Selfie Day wanda za a yi a babban birnin Kaduna ranar 15 ga watan Afrilu 2017. Domin neman ƙarin bayani, ku garzaya shafinta a kan Instagram. Northwest Records sun saki sabon bidiyon su mai taken Duba Baya. Bari mu kalli kaɗan daga cikin wannan bidiyon domin mu gan irin saƙon da suke so su isar a cikin wannan bidiyon mai taken Duba Baya.
DJ ba ni kiɗa, ban duka, ba na suka. Wannan duniyar na gane inda kuɗi kowa ya bi ka. Ni mai waƙa, kusa ne kan waƙa ta ban shaka. To in haka ne kan sa.
Yanzu kuna kallon mujallar Kannywood a kan Muradi TV. Abdul Zero ya launching album ɗinsa a satin da ya gabata, a inda ya gayyaci Adam A. Zango a mazaunin Chief Launcher. Adam A. Zango ya launching album ɗin da naira 200,000. Bayan launching wannan album ɗin, Adam A. Zango ya yi wasa domin dambin masoyansa sun zo da mun su gan shi kuma su taya shi murna da kuma fatan alkhairi. A cikin alherin da ya samu akwai wata baiwar Allah da ta yi mai kyautar gwal. Ku ji daga bakinta.
Sunana Hajiya Halima Kabiru Fagge. Duk kawai abin da ya kawo ni wannan gagarumin taro, saboda kawai gagarumin ƙaunar da nake wa ɗana Adam Zango, shi abin da ya kawo ni kenan. Na yi wa 'ya'yana na gidansa, tunda shi ma ɗana ne, matansa ma 'ya'yana ne, na ba da zobuna na gwalagwalai, na ce a kai musu.
Wannan gagarumin taro, ai gagarumin taron nan taron mu ne wannan. Dan duk wanda ya yaƙi sarki ya taya.
My name is Stainless. I'm a hip hop artist here in Kano City. So I came here to grace the occasion of Abdul Zero.
To masu kallon mu a halin yanzu akan shirinmu na mujallar Kannywood, a haka wasan ya kasance a halin yanzu. Da fatan kun ji daɗin abubuwan da muka kawo muku a cikin wannan gagarumin taron da aka yi na kaddamar da sidin wato Abdul Zero. Musa Akila, wanda aka fi sani da Musa Morel, ya ƙara shekara akan shekarunsa. Wannan shahararren mawaƙin ya saki sabuwar waƙa a kwanakin nan, a inda ya gayyaci manyan jigajigan mawaƙan hip hop kamar su DJ AB, BOC Madaki, Mai Dala da Mai Dawa da dai sauransu a cikin waƙarsa mai taken An Kawo Wuta The Remix. To, Musa Morel, muna maka fatan alkhairi da fatan Allah ya ƙara ma tsawon kwana. Kai dai ku manta, kuna kallon shirin mujallar Kannywood a kan Muradi TV.
Murawa zuwa Kabuga cikin gari. Yanzu mu muke da flyovers a duk gari. A ci gurasa ko ina ka je a duk gari. Matasa duk sun jinjina cikin gari. San ba za su gane ba ina mazan suke. Gayun arewa suna da zafafa. 'Yan matan arewa su ne zafafa. Ga rangwada, ga murmushi, ga addini, ga kyau, ga tarbiyya da farin jini. A tafa musu domin su ne a gari. To, shout out to Sarkin Kano ɗan cikin gari. Allah ya ja zamanin ka ya ƙara lafiya. Allah ya ba mu zama lafiya a duk gari. Masarautan arewa, na gaishe ku. 'Yan kasuwa kuma na gaishe ku. Kai! Wani ne na gari? Wai Ricky Ultra ya shigo gari. Sunana suke kira a can gari. If my name is heard on your mouth, call me mai gari. Kai! Wani ne na gari? Wai Ricky Ultra ya shigo gari. Sunana suke kira a can gari. If my name is heard on your mouth, call me mai gari.
Kada ku manta, za ku iya subscribing ko ku biyo mu akan YouTube channel namu na Muradi TV.
Ku ne mahaƙurta, ku ne mawadata. Arewa mu muke da ƙofofi cikin gari.